Saurare, barkanmu da warhaka. A cikin shirin namu na yanzu za ku ji cewar jami'an Amurka sun ce kunshin taimakon soji zai isa Ukraine cikin mako guda bayan Majalisar Wakilai ta amince da tallafin dala biliyan 60. Ƙungiyar agaji ta Falasɗin ta ce an kashe ɗaya daga cikin direbobinta a yamma da gabar kogin Jordan yayin da yake jinyar mutanen da suka jikkata sakamakon harbin bindiga. Ma'aikatar tsaron Koriya ta Kudu ta ce fiye da fararen hula 700 ne ke karɓar magani a asibitocin soji tun bayan da likitoci suka fara yajin aiki don nuna adawa da wani shirin gwamnati a makarantun koyon aikin jinya. A Najeriya kuwa, yayin da al'ummar yankin arewa maso yammacin ƙasar ke ci gaba da kokawa game da matsalolin tsaro, a jihar Zamfara mahara sun buƙaci ragowar jama'ar garin Gidan Ɗan Zara na yankin ƙaramar hukumar Zurmi su biya kuɗin fansar mutanen da ake garkuwa da su kuma su biya wa garin harajin zama lafiya.
Kama daga 'yan sanda da sojoji da gwamnatin jiha da kuma ta tarayya da 'yan majalisunmu da sanatoci su kawo muna ɗauki, saboda in ba haka ba to abun ba a san ma inda zai tsayawa ba.
To waɗannan da ma ƙarin rahotanni na nan tafe bayan labaran duniya. Sunana Zulaiha Abubakar. Jami'an Amurka sun ce kunshin taimakon soji zai isa Ukraine cikin mako guda bayan Majalisar Wakilai ta amince da tallafin dala biliyan 60 wanda ya hada da harsashai a ranar Asabar bayan shafe watanni ana kai ruwa rana. 'Yan jam'iyyar Democrat da masu matsakaicin ra'ayi daga jam'iyyar Republican sun yi haɗin gwiwar wucin gadi don ganin ba a samu koma baya ba a taimakon da Ukraine take buƙata. Kakakin jam'iyyar Republican Mike Johnson ya raba gari da masu sukar ƙudurin a jam'iyyarsa don tabbatar da dokar.
President Joe Biden also said he will sign it immediately. As soon as that happens,
Wakilin BBC ya ce shugaba Joe Biden ya ce zai rattaba hannu a buƙatar nan take, da zarar hakan ta faru kuma za a fara aikawa Ukraine da taimakon sojoji cikin gaggawa. Shugaban na Amurka ya kara da cewa ƙuri'ar ta aike da saƙo ƙarara game da shugabancin Amurka a fagen duniya. Ya buƙaci Majalisar Dattijai, wacce ake sa ran za ta amince da ƙudurin, da ta gaggauta aike masa da shi domin ya sanya hannu ya zama doka kuma a gaggauta aika makamai ga Ukraine cikin ƙanƙanin lokaci. Shi ma sakatare janar na ƙungiyar tsaro ta NATO ya bayyana farin cikinsa game da zartas da ƙudurin, wanda ya ce ya tabbatar da haɗin kan ƙasashen ƙungiyar. Wani ma'aikacin jirgin ruwan Japan ya rasa ransa yayin da wasu bakwai suka yi ɓatan dabo bayan faɗowar wasu jirage masu saukar angulu a tekun Pacific. Jirgin ruwan mai lakabin Sarkozy Seahawk na tsaka da atisayen yaƙi da jiragen ruwa cikin dare a kusa da tsibirin Izu, kilomita 600 kudu da Tokyo, kafin a daina jin ɗuriyarsa.
Japan's defense minister Minoru Kihara said it was likely they had collided with each other.
Wakilin BBC ya ce ministan tsaron Japan Minoru Kihara ya bayyana cewar akwai alamun jiragen biyu sun yi taho gama da juna bayan an gano baraguzan na'urar adana bayanan jiragen. An tabbatar da mutuwar guda daga cikin ma'aikatan jirgin bayan an tsamo shi daga ruwa. Ministan tsaron ya kara da cewar za su ci gaba da laliban mutane bakwai da suka bata. Hukumomi a Saliyo sun ƙone sinadaran da ake amfani da su wajen haɗa wani magani da aka fi sani da Kush, wanda kuɗinsu ya kai dala 200,000. Al'amarin ya faru makonni 2 bayan shugaba Julius Maada Bio ya ayyana dokar ta ɓaci kan yawaitar shan muggan ƙwayoyi.
Kush, its most infamous ingredient is human bones. That's led to authorities tightening security in cemeteries to
Wakilin BBC ya ce babban sinadarin da ake haɗa Kush da shi shine ƙashin mutum, abin da ya sa hukumomi da shi tone kaburbura. Da yake magana gabanin ƙone sinadaran a Freetown, babban birnin ƙasar, babban jami'in 'yan sanda mai kula da laifuka Muhammad Aliyu ya ce sun lalata kayan haɗin maganin mayen ne domin gudun kada su sake komawa cikin al'umma. Kush wani nau'in ƙwaya ce mai tasiri a jikin mutum kamar tabar wiwi, wadda a yanzu ta zama ruwan dare a Afirka ta Yamma. Labarin na zuwa muku daga sashen Hausa na BBC.
Ƙungiyar agaji ta Falasɗin ta ce an kashe ɗaya daga cikin direbobinta a yamma da gaɓar kogin Jordan yayin da yake jinyar mutanen da suka jikkata sakamakon harbin bindiga bayan wasu 'yan Isra'ila sun harbe su a ranar Juma'a. Ma'aikatar lafiya a yankin ta ba da irin wannan rahoto na mutuwar Muhammad Awad Allan mai shekaru 50 a kudancin Nablus. Wasu kafafen yada labaran Isra'ila masu watsa shiri da harshen Hebrew sun ce an kashe shi ne ta hanyar harbe-harbe daga sojojin Isra'ila, to sai dai babu wani ƙarin haske daga dakarun Isra'ila. A nasu ɓangaren, jami'an Falasɗin sun ce a baya-bayan nan an kashe akalla mutane 14 da suka hada da yaro ƙarami a wani farmaki da sojin Isra'ila suka kai sansanin 'yan gudun hijira na Nur Shams da ke gabar yamma da kogin na Jordan. Ma'aikatar tsaron Koriya ta Kudu ta ce fiye da fararen hula 700 ne ke karɓar magani a asibitocin soji tun bayan da likitoci suka fara yajin aiki domin nuna adawa da wani shiri da gwamnati ta bijiro da shi a makarantun koyon aikin jinya. Cibiyoyin lafiya sun buɗe ƙofa ga fararen hula jim kaɗan bayan likitoci sun juya baya watanni 2 da suka gabata. A farkon wannan makon sun yi watsi da rangwame na farko da gwamnati ta bijiro da shi wanda zai sa jami'o'i su tantance adadin ɗaliban da za su koyi aikin jinya. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga sashen Hausa na BBC. To yanzu kuma sai fagen rahotanni. Akalla mutane 58 sun rasa rayukansu a wani hadarin jirgin ruwa da ya auku a Jamhuriyar Tsakiyar Afirka. Jirgin ruwan wanda aka yi lodin wuce kima yana ɗauke ne da mutane fiye da 300 yayin da ya kife a kan hanyarsa ta zuwa wajen wani taron jana'iza. Ga dai fassarar wakilin BBC Thomas Naadi.
Bayanan da aka samu daga hukumomin ƙasar sun ce ba a kai ga tantance takamaiman adadin mutanen da suka nutse a ƙarƙashin ruwan ba, yayin da fatan tsamo ƙarin mutane daga cikin ruwan yake cike da rashin tabbas. A halin yanzu dai gwamman mutane da aka samu nasarar cetowa daga cikin ruwan suna asibiti ana kula da lafiyarsu. Haɗarin jirgin ruwan dai ya auku ne a rafin Mboko da ke kusa da Bangui, babban birnin Jamhuriyar Tsakiyar Afirkar. Kuma wasu hotuna da ake ta yadawa a kafofin sada zumunta suna nuna yadda mutane ke ta tuma suna faɗuwa a cikin rafin a ƙoƙarin ninkayar da suke yi zuwa matsera. Wasu shaidu sun ce akwai ma iyalan da suka yi asarar danginsu har mutum bakwai a wannan haɗari. Ire-iren waɗannan haɗura na jirgin ruwa dai an saba fama da su a ƙasar. Galibi kuma ana danganta aukuwarsu ne da lodin da yakan wuce ƙa'ida da kuma irin yadda ake ƙera jiragen ruwan.
A gaida Abdulsalam Ibrahim Ahmad da fassarar rahoton Thomas Naadi. Daga Jamhuriyar Tsakiyar Afirka sai ƙasar Saliyo, inda hukumomi suka ƙone sinadarin haɗa miyagun ƙwayoyi da aka fi sani da Kush, wanda kuɗinsa ya kai dala 200,000. Ana amfani da wannan sinadari a wasu ƙasashe da dama na yammacin Afirka duk da matakan da ake ɗauka na hana yaɗuwarsa. Ga fassarar rahoton J. Sing Lee.
Ba dai bakon al'amari ba ne ganin taron matasa da ke fama da kumburin hannuwa ko ƙafafu a Saliyo sanadiyar amfani da sinadarin Kush. Shan wannan sinadari ya zama ruwan dare a Saliyo, lamarin da ya sa gwamnati ta ayyana shi a matsayin wani tarkon mutuwa ga matasa, ta kuma ƙaddamar da dokar ta ɓaci a kai makonni 2 da suka gabata. Yanzu kuma hukumomi sun ƙaddamar da yaƙi da wannan mummunar ɗabi'a, inda suke tarwatsa duk wata cibiya ta shan wannan sinadari a birnin Freetown. Wani jami'in da ke jagorantar wannan aiki ya ce suna ƙona sinadarin ne domin hana samun wata kafa ta sake amfani da shi a nan gaba. Kush wani sinadari ne mai matuƙar ƙarfi wajen kawar da hankali wanda yake kusan irin aiki guda da tabar wiwi. Kawo yanzu dai babu wani nazari da ya tabbatar da yawan mutanen da wannan sinadari ya yi wa illa, amma hukumomi a Saliyo sun ce ya shafi rayuwar matasa da dama, ciki har da waɗanda ya raba da rayuwarsu.
To a gaida Badamasi Abdulkadir Muktar da fassarar rahoton Ji Sung Lee. To daga batun miyagun ƙwayoyi a ƙasar Saliyo sai kuma batun rashin tsaro a Najeriya. Yayin da ake cika kwanaki 7 da 'yan bindiga suka yi dirar mikiya a garin Gidan Ɗan Zara na yankin ƙaramar hukumar Zurmi a jihar Zamfara. Maharan sun buƙaci raguwar jama'ar garin su biya kuɗin fansar mutanen da ake garkuwa da su kuma su biya wa garin harajin zama lafiya.
Kamar yadda za a ji a rahoton Abdulsalam Ibrahim Ahmed.
'Yan bindigan da suka kai hari gidan ɗan Zara na yankin ƙaramar hukumar Zurmi a jihar Zamfara a makon da ya gabata, inda suka ƙona gidaje da masallatai da sauran kadarori kuma suka sace mutum 64. A yanzu sun ƙara jefa garin da 'yan ragowar jama'arsa cikin wani sabon tashin hankali, a cewar wani mutumin garin.
Mutanen nan suna can hannun wayannan mutane kuma sun buƙaci kuɗaɗen fansa wanda in ba a bayar ba suna kirarin za su iya kashe wayannan mutane. Shi kan shi garin kuma sun buƙaci cewa akwai kuɗi da za a biya na sasanci akan garin, kamar ya zama shi ma kuɗin fansa kenan kafin a ci gaba da zama cikin garin. Wanda shi ma garin karan kan shi in ba a ba da wayannan kuɗaɗe ba, akwai yiwuwar suna barazanar tashin garin, ba za a ci gaba da zama cikin nasuwa ba.
To amma ya batun matakan tsaro fa?
To gaskiya in na fahimce ka, jami'an tsaro kake nufi. Kawo yanzu dai babu wani jami'in tsaro, 'yan sanda ko sojoji ko wani jami'in tsaro dai irin dai na Najeriya, babu ko guda ɗaya da muka samu har yanzu wanda suka kawo muna ɗauki a garin nan, wanda shine ma rashin su ne ma har ya kawo ita wannan barazanar da mutanen suke yi akan biyan kuɗin fansan zama garin da kuma su wayancan al'umma da suke hannunsu. Saboda haka muke kira daga jami'an tsaro, kama daga 'yan sanda da sojoji da gwamnatin jiha da kuma ta tarayya da 'yan majalisunmu da sanatoci har zuwa sarakunanmu, muna roƙon su don girman Allah su taimaka mana su dubi halin da al'ummar wannan yanki suke ciki, su taimaka mana su kawo mana ɗauki, saboda in ba haka ba to abun ba a san ma inda zai tsayawa ba.
Dangane da wannan batu dai, mun nemi jin ta bakin Suleiman Bala Idris, mai magana da yawun gwamnan jihar Zamfara, da ASP Yazid Abubakar, jami'in hulɗa da jama'a na rundunar 'yan sandan Najeriya a jihar. Sai dai a wani abu mai tanganda arashi, dukkansu sun yi alkawarin bincikawa kuma su sake kiran mu, amma har zuwa lokacin haɗa wannan rahoto ba mu ji daga gare su ba. Sharuɗan da 'yan bindigan suka gindaya dai suna zuwa ne yayin da mutanen garin na gidan ɗan Zara suke kokowar gyara ta'adin da maharan suka tafka a makon da ya gabata. Ga kuma abin da mutumin garin ke cewa.
Ana nan dai ana gyare-gyaren ta'adin da aka samu na asarar gidaje da lumbuna, abubuwan da ka gyaruwa dai ana ɗan ƙoƙarin gyaggyara waɗanda ka mai zuwa, wanda kuma ba su mai zuwa ana nan ana zura masarauta Allah ido. Masallatai da gidaje ba za a iya gyara su ba duka yanzu, kuma masallatai wannan ɗaki ne na Allah, wannan dole al'umma ma sai sun dawo hayyacinsu za su iya maganan ba gyaran masallatai din. Sannan ba wannan masallatai da nake gaya maka a waje ake yin ta.
Yanzu dai kallo ya koma ne ga batun yadda hukumomin da abin ya shafa za su fuskanci irin wannan walagigi da 'yan bindiga ke ta yi da jama'ar garuruwa da ƙauyuka da dama, ba wai a jihar Zamfara kaɗai ba, har ma a sauran jihohin da ke fama da irin wannan matsala ta tsaro a Najeriya. Abdulsalam Ibrahim Ahmed, sashen Hausa na BBC daga Abujan, Najeriya.
To yanzu ƙarfe 8 saura minti 17 a Najeriya da Nijar, 7 saura kwata kenan agogon GMT da Ghana. Za ku iya sauraron mu kai tsaye a shafinmu na intanet wato bbchausa.com, inda za ku iya karanta labarai da dumi su. Za kuma ku iya tattaunawa akan labaran da muke kawo muku a shafukanmu na sada zumunta. A cikin labaran kun ji yadda fararen hula akalla 700 ke karɓar magani a asibitocin soji tun bayan da likitoci suka fara yajin aiki a ƙasar Koriya ta Kudu. To yanzu kuma ga Aisha Sharif Baffa ɗauke da filin amsoshin takardunku.
Masu sauraro, Assalamu alaikum. Aisha Sharif Babba ke fatan kasancewa da ku a cikin filin amsoshin takardunku. To tambayar mu ta farko ta zo ne daga Hashimu Abdullahi wanda ce don Allah BBC ku tambayi likita me ke kawo ƙaiƙayin ido da kuma wani lokacin kaga ido na fitar da ruwa. Shin akwai maganin hakan? Ko kuma ta yaya za a kauce wa ƙaiƙayin da kuma fitar da ruwan? To Malam Hashimu, abokiyar aiki na Habiba Adamu ta mika wannan tambaya taka ga Dr. Anas Lawan, ƙwararren likitan ido a asibitin ƙwararru na Murtala Muhammad da ke Kano.
Ido yana ƙaiƙayi ne sakamakon yawan abin da muke kira a likitanci alaji. Alaji kuma ba wani abu ba ne illa bijirewar gyatsewar wasu sinadarai a jikin jiki da suke kawo wani tarnaƙi ga gaɓa. So a ido yawa-yawa ƙaiƙayi ne.
Wasu ƙaiƙayin idon suna zuwa da ƙaiƙayi a wasu sassan jiki, wani kuma iya na idon ne. So idan muka yi maganar abubuwan da ke kawo shi, a misali a shi kanshi halittar idon, ai gyatsewar wa'annan sinadaran sai su kawo ƙaiƙayin, ƙaiƙayin kuma zai haifar da susa, ita kuma susa ita take da illa musamman a lokaci na gaba. Abubuwan da ka iya kawowa kuma za su iya zama muhallin mutum ne, muhalli na gaba ɗaya ko kuma na cikin gidan shi, zai iya zama a tufa ne ko a wata dabba da yake kiwo ko a wata fulawa da take a cikin farfajiyar mutum ko wani abu makamancin haka. So ɓangaren ƙaiƙayi da yake na alaji irin wannan, saka ido a gano me yake kawowa domin a guje mai shine muhimmi. Wani kuma ya danganci sana'ar mutum, domin akwai waɗanda sana'o'insu sun danganci ƙura ko hayaƙi. Shi wanda yake na alajin nan kuma akwai wanda yake na yanayi yanayi wanda muke kira seasonal, wani za ki ga da lokacin damuna ya fi yin ƙaiƙayin idon, wani kuma da sanyi, wani ma da zafi. So kuma canja muhalli daga guri zuwa guri ka iya kawo sauƙin shi ko ya tada shi daidai da yanda halittar ido ɗin take. Shi kuwa hawaye, a ana zaune lafiya koyaushe muna fitar da hawaye wa idanunmu. Idanunmu suna dansasa kuma su tsaftata sakamakon wannan hawaye da muke fitarwa na yau da kullum, shi muke kira basal secretion. A yayin matuƙar farin ciki ko matuƙar baƙin ciki shine muke fitar da shi da yawa har ya gangaro ya cika ido, har ya gangaro kan kumatu. Idan kuma ya zama na ido sakamakon ƙaiƙayin nan, shi tantanin conjunctiva da yake lulluɓe ƙwayar ido ordinarily gare-gare yake, su sakamakon wannan ƙaiƙayi duk jijiyoyin da kuma gudanan jikin shi za su cika da jini, shine za a ce ido ya ja. To iya wannan zai irritating ido kuma hatta haske zai damu mutum, sai kuma shi ma kamar ƙoƙarin responding ne idon yake to addressing issue, sai ta zub da hawaye shar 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 shar.
Shin akwai maganin hakan? Ko kuma ta yaya za a kaucewa ƙaiƙayin da kuma fitar da ruwan da idon ke yi?
Kwarai kuwa, akwai magunguna da ake amfani da su domin kula da matsaloli irin waɗannan. Ma'ana magunguna za su hana waɗannan sinadaran da ke gyatsewa a cikin particularly mast cells domin kada su fita, kada kuma ƙaiƙayin ya faru. Za su iya zama na ɗigawa ko na haɗiya ko kuma a haɗa duka biyun. Akwai kuma waɗanda ke rage inflammation, kumburi, domin kumburin yakan iya wuce iya tantanin conjunctiva har ya zo kan murafin idon sama da ƙasa. To kaga irin wannan sai an haɗa da na haɗiya. Amma muhimmin abu ɗin kulawa a gane me yake kawo ƙaiƙayi da hawayen da kuma gudar shi, da kuma garzayawa wurin ƙwararren ma'aikacin lafiyar ido domin ba da maganin da ya dace.
Madalla, sai kuma tambaya ta biyu da ta fito daga Nura Muhammad Isiyaku wanda aka fi sani da Nure. Ya ce BBC ku tambaya mana masana ta yaya matuƙa jiragen sama suke koyon tuƙin. Sannan ta yaya matuƙa jiragen sama suke gane hanyar inda za su je a sararin samaniya. To da mun amsa wannan tambaya, abokin aiki na Buhari Muhammad Fage ya tambayi Sanata Bala Ibn na Allah, lauya kuma matuƙin jirgin sama, sannan kuma tsohon sanata ne da ya wakilci Kebbi ta Kudu a jihar Kebbi a Majalisar Dattawan Najeriya.
Na ɗaya, za ka gabatar da kanka ga kowace makarantar da ke da ikon wadda aka ba ikon ta iya koyar da kai tuƙin jirgin sama. Idan suka duba takardunka suka tabbata cewa kamar za ka iya, to za a baka admission.
A baka gurbin karatu.
Eh, to gurbin karatun za ka shiga aji ne ana koya maka abubuwa daban-daban na jirgin sama, wato shi ake ce ma ground school. Za a ka kuma koya maka yanayi kamar weather, yanayi yadda sararin samaniya. To za a kuma koya maka dokoki na jan jirgi wanda suke ba na wasa ba ne. Idan ka karya ko guda ana iya ƙwace lasin ɗinka. To bayan ka gama ka ga wannan, za a sauko da kai sai a saka a jirgi, sai a gwada maka yadda ake tada jirgi. Idan aka ga ka iya, Sai a fara gwada maka yadda za ka iya, kamar bayan ka tada shi, ai za ka kai shi inda za ka tashi da shi ko, to shine ake ce ma taxi.
Za a gwada maka yadda za ka iya jan shi kenan a ƙasa har zuwa inda za ka iya ɗaga shi ya tashi.
Eh, to a jan shi ma a ƙasa ɗin akwai abubuwan da za ka lura da su, su ma bin titi ba idan don shi duk abun da ka yi mashi zai faɗa maka ga abun da ka yi mani. So akwai abun da ake ce ma turn and bank coordinator. Shi zai nuna maka idan jirgin ya hau sama ko da ya juya ga yadda ga abun da zai juya, to ka tabbata yana aiki tukun. A koya maka sai ka san su. To daga nan ne shi mai koya maka zai sa ka ɗaga jirgin kana ana turawa yana gwada maka yadda za ka yi saitin shi. Idan ka tashi sama zai kuma gwada maka abun da za ka iya yi idan za ka yi kwana ko kuma za ka wuce straight ko kuma za ka hau ko kuma za ka sauka, duk waɗannan za a gwada maka.
Shi wannan mai tambaya, tambayar shi ta biyu ita ce, ta yaya ake iya gane hanyoyin sararin samaniya kamar yadda titunan mota suke a nan doron ƙasa?
Su titunan jirgi a sama kashi uku ne, duk kuma an ja su ne a layi ne yadda ka san kana ganin hanya daga nan zuwa nan, shi ma akwai hanya a sama. To bambanci shine can babu kwalta, abin da za ka iya gani shine compass da kuma inda iska ya tura ka course ɗin da za ka bi. To an kasa su kashi uku. Akwai abin da ake ce ma world high, wanda yake ya tashi daga daƙiƙa 18,000 zuwa har 40,000 har zuwa sama.
Wato kamar yana nufin kenan yanayin tashin saman da jirgi yake kenan?
Eh, yanayin tashin shi daga rabon shi da ƙasa, ba wai ƙasa aka jirgi ba a cewa rabo da ƙasa, sai dai a ce rabo da sea level, wato level ɗin ruwa, saboda ruwa su ne suke kwantawa can ƙasa. Eh, to in ya kai kamar 18,000 zuwa sama shine ake ce ma world high, wato daga 18,000 zuwa sama. Daga 18,000 zuwa 12,000 ne nike gani, shi ake ce ma world low kenan. Don daga can zuwa ƙasa shine na ƙarshe kenan. To ana yin su akan abin da ake ce ma Victor Airways. Shi Victor Airways ɗin zai gwada maka tsawo tsakanin, let's say, Abuja zuwa Bidda kamar misali, zai faɗa maka ga kimanin
Kamar mil na tafiya da take tsakanin tazara da take tsakanin
na tafiyar da za ka yi a bisa wannan hanya. Eh, so ko da kana sama ne, idan ka hau akwai abin da ake kira distance measuring equipment shi kuma. To idan kai saitin shi da VOR na, let's say, Bidda, to zai dinga ragewa yana ragewa. Lokacin da ya zo zero, wato ya nuna maka kana saman Bidda kenan. Tunda ba dole ne sai ka ga ƙasa ba mahi yawa, kila ka wuce giragizai ba ka ganin ƙasa, ko kuma da daddare kaga ba ka gani. So wayannan su ne za ka yi amfani da su su iya kai ka da nan. To amma shi ɗan koyo abun da ake fara koya mashi, ana koya mashi kamar a ce idan ka tashi daga Zaria za ka je Kano, za a ce in ka bi in daidai dai kake, in ka yi ɗan minti 10 za ka ga wani gulbi ba hannun hagunka. Shi ake ce ma pilotage kenan. Za a ce kila in ka sake wasu minti 10 za ka ga wani kamfani kila by your right. Eh, haka za a gwada maka. To sai ka iya wannan kafin a zo a kai ka ga wannan da ake kira shine instrument training, da zai iya gwada maka za ka iya hawa sama har zuwa garuruwa daban-daban.
A cikin tambayar da mai tambaya ya ce, shin jirgi yana iya yin haɗari da ɗan uwansa a sararin samaniya?
Yakan faru, amma abu ne mai wuya. Saboda the more ka hau sama, the more iska yake ragewa, so daƙiƙan da zai raba ka da wani jirgi ya kamata ya ƙaru. To wannan tazarar ita ce take hana a yi haɗari a sama. To yanzu ma abubuwa sun ƙara gyaruwa, an samu na'urorin da su air traffic controllers suna iya ganin ka, abin da ake ce ma radar. So idan suka ga kamar da kai da wani jirgi za ku haɗu, za su ce kai ko kai ka hau sama ko shi ya ƙara sauka ƙasa, yadda dai za a tabbata cewa kun rabu.
To sai tambaya ta gaba da ta fito daga Ibrahim Dan Fulani Yayari, wanda ya ce BBC Hausa, don Allah ku bada tarihin ƙasar Iran da kuma ƙarfin da take da shi na soji. Shin kuma yaya dangantaka tsakaninta da Isra'ila? To Malam Ibrahim, gani da wannan amsa taka. Iran, wadda aka fi sani da daular Fasha, a hukumance kuma Jamhuriyar Musulunci ta Iran, ƙasa ce da ke yammacin Asiya. Tana da iyaka da ƙasashe da dama da suka haɗa da Turkiya da Iraki da Azerbaijan da Armenia.
Ta arewacin ƙasar kuma ta iyaka da Afghanistan, ta gabashi kuma da Pakistan, ta kudu maso gabas kuma tana da iyaka da Oman. Iran na da adadin mutanen da suka kusa kaiwa miliyan 90, kuma ita ce ƙasa ta 17 a duniya da ke da faɗi. Iran na da yankuna biyar da kuma larduna 31. Babban birnin ƙasar Tehran shine birnin da ya fi yawan al'umma, inda yake da mutum miliyan 16. Manyan biranen ƙasar sun haɗa da Mashhad da Isfahan da kuma Shiraz. Iran ita ce cibiyar 'yan ɗariƙar Shi'a a duniya. Iran kuma na daga cikin dauloli mafi tsufa a duniya. Iran ta kasance mamba ƙungiyoyi da dama na duniya, ciki har da IMF da OPEC da WHO da WTO da Majalisar Ɗinkin Duniya da dai sauransu. Iran tana da makamai da dama, kuma shirinta na makamin nukiliya ya zamo abin kace na ce ga ƙasashen duniya, musamman ma Amurka. A watan Nuwamba 2023 ne shirin sarrafa makamashinta na uranium na ƙasar ya kai kashi 60 cikin 100 na ƙarfin makamin nukiliya. Shirin kuma na dab da zama makamin nukiliya. Sannan kuma ta shafa gwamman shekaru tana neman makamin nukiliya. Wasu masu sharhi tuni suke kallon Iran a matsayin ƙasar da take da masaniya da kuma arzikin mallakar makamin nukiliya. Iran na da albarkatun ƙasa da suka haɗar da mai da iskar gas da kwal da zinc da dalma da tama da dai sauransu. A ɓangaren soji kuwa, Iran na da ƙarfin soji domin tana da sojojin da yawan su ya haura 600,000. Dangane da alakar Iran da Isra'ila kuwa, dangantaka tsakanin ƙasashen na cikin yanayi mai kyau har sai a shekarar 1979, lokacin da dakarun juyin juya halin musulunci suka ƙwace mulki a Tehran. Sai dai a 1979 juyin juya halin Ayatollah Khomeini ya janyo hamɓarar da mulkin Shah da kuma assasa jamhuriyar musulunci, wadda ta gabatar da kanta a matsayin mai kare haƙƙin waɗanda aka tsangwama. Iran da Isra'ila sun shiga rikicin hamayya mai muni na tsawon shekaru. Hakan ya zama ɗaya daga cikin abubuwan da ke janyo rashin zaman lafiya na siyasa a Gabas ta Tsakiya. Tehran tana ganin Isra'ila a matsayin mara kirki kuma ƙawa. Isra'ila ta zargi Iran da tallafawa ƙungiyoyin 'yan ta'adda da kuma ƙaddamar da hare-hare kan muradanta. Gaba da ke tsakaninsu ta janyo mutuwar ɗimbin mutane, wanda yawanci abubuwan da gwamnatocin ke yi shine janyo su, sai dai sun sha musanta hakan. Yakin da ake yi a Gaza ya ƙara janyo taɓarɓarewar al'amuran. Ta ɓangaren wanda ya fi wani a tsakanin ƙasashen kuwa, ga ƙarin bayani. Da farko dai, Iran ta ninka Isra'ila a girman ƙasa da yawan al'umma, inda Iran take da yawan jama'a kusan miliyan 90, kusan ta ninka Isra'ila sau 10. To sai dai hakan baya nufin ƙarfin soji. Ƙasar Iran ta daɗe tana kashe kuɗaɗe masu yawa wajen samar da makamai masu linzami da jiragen yaƙi marasa matuƙa. Tana da makamai masu yawa, sannan kuma tana baiwa makamai masu yawa da ƙungiyar Houthi da ke Yemen da na Hezbollah da ke Lebanon. To sai dai abin da Iran ɗin ta rasa a yanzu shine kariyar sararin samaniya na zamani da kuma jiragen yaƙi. Sai dai kuma an yi ƙirin cewa ƙasar Rasha na tare da Iran ɗin wurin samar da waɗannan abubuwan, a wani yanayi na sakayya da Iran ɗin bisa taimakon sojin da ta baiwa Rasha a yaƙi da take yi da Ukraine ta hanyar amfani da jirage marasa matuƙa na ƙunar baƙin wake da rahotanni ke cewa yanzu haka su ma Rasha suna ƙera irin jiragen. Isra'ila na ɗaya daga cikin ƙasashen da suke da ƙarfin soji sama da fiye da ko'ina a duniya. Cibiyar ISSS ta ce Isra'ila na da akalla tawagar jiragen yaƙi 14 da suka haɗa da F-15 da F-16 da kuma F-35. Isra'ila kuma na da gogewar kai hare-hare zuwa cikin ƙasashen da suke yaƙi da su. To masu sauraro, duka-duka da haka shirin ya zo ƙarshe. A madadin dukkan waɗanda kuka ji muryoyinsu a cikin shirin, ni Aisha Sharif Babba da na shirya na kuma gabatar nake cewa mu huta lafiya.
To a gaishe da Aisha Sharif Baffa da filin amsoshin takardunku. To idan kuka leƙa shafinmu na intanet a bbchausa.com, mun wallafa yadda mahara suka yanka wa jama'a harajin zama lafiya a jihar Zamfara. Mun kuma wallafa akan hanyoyin rage ƙiba. To daga cikin labaran da muka kawo muku, kun ji yadda wato marasa lafiya suke karɓar magani a asibitin soji a ƙasar Koriya ta Kudu. Badamasi Abdulkadir Muktar ne ya shirya shirin, sai Daniel Ochai da ya haɗa mana sauti. Zulaiha Abubakar ke cewa mu huta lafiya daga sashen Hausa na BBC.